حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau 15 ga watan Ramadana, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 16 ga watan 4 shekara ta 2022. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, a wannan masallaci na Zamzam da ke Hotoro. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna cikin Suratu Hud. A jiya mun tsaya kan aya ta 12, za mu ɗora kan aya ta 13. Amma wannan aya ta 13 tana da alaƙa da aya da ta gabata, saboda haka malam sai ka karanto wannan aya am yaquluna ɗin zuwa, sai ka hada da ita.
نعم.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو.
Na'am.
فهل أنتم مسلمون؟
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, am yaquluna iftara, bal wato bari dai kawai suna cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri Qur'ani, iftarahu ma'ana ya kirkire shi kenan da kansa, ba saukan masa aka yi ba kenan. Kul, ka ce, fa'atu bi ashri suwarin mithli, ka ce to su zo da surori 10 kwatankwacinsa, in kirkira ne da larabci ne, su ma sun iya larabcin, to su zo da kwatankwacinsa sura 10 kawai, ba dukkansa ba. Muftarayatin, wanda suka kirkira din su ma su kirkiro kenan. Wada umman istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Ku kirayi duk wanda kuke da iko ko suke da ikon su taimaka maku ba Allah ba wajen ƙirƙirar wani abu mai kama da Ƙur'ani. A nan aka ce sura 10, a wani wurin kamar da muka karanta da ku cikin Suratu Yunus aka ce sura ɗaya ma tak zai su zo da ita. A kuma in ba za su iya ba, duk su tattaro wanda duk suke jin zai iya taimaka masu ba Allah ba, ma'ana gumakan su kenan, ababen da suke bauta ma, kowaye ne su gayyato shi ya zo ya taimaka masu, zo da sura 10. Allah ya ce in kuntum Sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne a da'awar ku cewa annabi Qur'ani kirkira sai yake yi, to kuma ku kirkira ku kawo. Aya ta gaba sai Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa maku ba wannan ƙalubalen da muka yi, wato ku zo da surori kaza ko aya ko sura ɗaya, in ba su iya amsa maku ba, fa'alamu annama unzila bi ilmin la, ku sani lallai abin sani shi alƙur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah. Ba wai annabi ne ƙirƙire shi ba, a zancen Allah ne. Wa Allah ilaha illa huwa, lallai ba abin bautawa da cancanta sai shi Allah Maɗaukaki. Fa hal antum muslimun, shin ku masu musulunta ne, masu miƙa wuya ne, ko za ku zauna kuna ta ja cewa ƙur'ani ba zancen Allah ba ne? Maimakon ku zo ku miƙa wuya, ni'ima Allah ya kawo maku ita har gida. Ana nufin su wanda suke tare da manzo a lokacin kenan. Fa hal antum muslimun, shin ba za ku musulunta ba, ku miƙa wuya, ku daina jayayya da musun da bai da wani amfani da inkarin ƙur'ani ba saukake ba ne? Wannan ayoyi duk da muka ji ana so a nuna mana cewa haƙurta da manzo ake akan abin da za a gaya masa, da ƙaryata shin da wato kafirai suke yi, su ƙaryata ƙur'anin shi ma su ƙaryata shi, sannan kuma an ƙalubalance su an ce su su je su zo da irinsa sun kasa. To shine ƙarshe dai, shin ba za su miƙa wuya ba su huta da azabar Allah? Domin duk wanda ya mutu yana inkarin ƙur'ani ba saukakke ba ne, ko yana ƙaryata manzancin manzo ya mutu a haka, to wannan gaskiya wuta za shi kuma dawwama zai a ciki. Allah ya tsare mu. Kuɓuta da tsira shine mutum ya yadda da ƙur'ani zancen Allah ne, saukakke ne, kuma manzo aka saukan mai yadda da ƙur'ani, yadda da manzancin manzo, ya miƙa wuya, shikenan ya mutu cikin rahama. Wannan shine wato abin da ayoyin suke karantar da mu. Mai Allah ya ce?
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
La yubkhasu.
وهم فيها لا يبخسون.
Na'am.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Na'am.
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, wanda ya kasance yana son rayuwar duniya da ƙawarta, yana nufin duniyan nan da ƙawarta da zinata da su yake nufi, sai Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha, to za mu cika masu ayyukansu da duk suka yi wanda suke a lahira ake ba da ladansu. To shi kuma dan duniya ya duniya ce gabansa, to sai mu cika mai fiha a cikinta, wato ladan aikin da ya sai mu bashi, kila ma mu riɓanya mashi. Wahum fiha la yubkhasun, Allah ya ce ba za mu tauye masu komai ba. Wanda duk suke nufar duniya da aikinsu suke yi, duniya ce gabansu, ita suke nema, ko da aikin da ake dan Allah ne dan lahira, amma su dan duniya suka yi, Allah ya ce shikenan nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha, sai mu cika masu ladan ayyukansu sakamakonsu a nan duniya, wahum fiha la yubkhasun, kuma su ba za mu toye masu komai ba. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ire-iren waɗannan su ne waɗanda ba su da wani abu na rabo fil akhirati gobe kiyama illa nar, sai wuta ita ce sakamakon su. Tunda abin da za a yi dan lahira dan gobe, su sun yi shi dan duniya, kuma an ba su duniya, shikenan magana ta ƙare. Amma lahira ba su da komai sai wuta. Wa habida ma sana'u fiha, abin da suka aikata a duniya din duka ya wato ainihin habida, ya ɓaci. Sannan wa baɗilun ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa baɗilun, ya lalace. Hasara goma da goma kenan, ba abin da za su samu gobe kiyama. Wannan aya na sha karanta mana ma'anoninta a baya, cewa shi kafiri, dan wasu sun ce aya tana magana kan kafirai ko munafukai, suka ce a'a, duk wanda abin da ake yin shi dan lahira yake yin shi a duniya, to za a ba shi duniyar don ya te nema.
To shine a nan aka nuna mana cewa in abin da ake dan lahira kai kuma kai shi dan duniya, manufarka kenan, to a duniya za a baka wannan. Wanda ma yake da asalin imani kenan. To wanda bai da asalin imani, kafiri, shi kam duk abin da zai, ko da yana nufin a bashi lada a lahira, ba za a bashi ba. Kafirai kenan, duk abin da za su yi haka. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Gobe kiyama an zo sadda za a jama auni na auna ayyukan bayi muminai, to su aiki na lada ba su da shi. Duk abin da za su yi wanda ake ba da lada, tunda ba su da imani, sai a sanya shi abin ɗaiɗaitarwa a iska, kamar ka sanya toka, garin toka, ka ɗaga ta cikin iska, ya za ta barbaɗe? Haka za a mai da aikin kafirai. To shine a wannan ayar ita ma ake ƙara nuna mana makomar wanda duk zai aiki. Shi yasa ake son ikhlasi. Duk abin da ake yin shi na Allah, na lahira, to kai shi don Allah, don lahira, ka nemi ladan ka wurin Allah. Shi yasa sahabbai suka dace, duk abin da ake yi su yi suke don lahira su, ba su ma neman yabo, ba su neman godiya, ba ma sa so a sani. Amma yanzu kai ka zo kana aiki, so kake a yaba, so kake a ce. Shi yasa sai wasu malaman suka ce, kamar Ibn Kasir ya kama ganin Ibn Abbas, ya ce ai wannan aya tana magana ne akan ahlur riya, yu'tuna wato ainihin bi hasanatihim fi dunya. Duk hasanat da suka yi ɗinsu, kyawun ayyuka, to za a ba su a nan duniya. Wa zalika annahum la wato la yuzlamuna naqiran, ba za a zalunce su daidai da firkakin dabino ba na cikin nan, shine naqir. Duk abin da suka yi na lada, tun da su ba su da wato ba su yi dan Allah bari ya ce dan a ce, to ba za a zalunce su ba, sai a sakanka musu a nan duniya. Yaqulu man amila salihan iltamasa ad-dunya sawman aw salatan aw tahajjudan bil layli la ya'maluhu illa iltimas ad-dunya. Yaqulu Allah ta'ala, ko wato wa fihi alladhi iltamasa fi dunya wato min al-masabati. Duk abin da ake, sallah ce, azumi ne da muke yi, tahajjud ne da ake, tsayuwar dare, duk ababen da ake dan Allah, amma shi dan duniya ne, to sai a bashi a nan duniya ɗin, kuma a cika mashi ma har da cewa za a cika mai abin. In waffi ilaihim, za a cika masu. Sannan fiha wa hum fiha la yubkhasun, ba za a tauye masu komai ba, za a ba su. Ashe kaga sallar kai zama dan Allah kake yi, amma ba a hana tawassuli ba, aiki nagari da kai dan Allah, sannan kuma ka ce Allah dan kaza da ne dan kai, Allah kai man kaza, wannan babu laifi. Amma tun asali ba dan Allah ba kai kiyamun lailin kai kake yi, kai dan wasu bukatu da ka sa gaba kawai su kake so Allah ya biya ma, dan haka kake kiyamun lailin ka, to shikenan sai a biya maka. Amma dan Allah kai, sannan kuma sai ka ce ya Allah dan sallar nan da ne ta dare dan kai, kuma Allah din ya san dan shi kai, ba riya ba, kun gane? To Allah ya yi man kaza, ko biya man buƙata ta kaza, ko ya yi man kaza, wannan ya halatta. Tawassuli bil amali salih kenan. Amma asalan aikin dan wata buƙata ka kawai kai, sadaka ce. Yau da ake fama da yin wannan da abin nan, kaso katon sa bajimi na ɗaruruwa ka yanka ka raba makwabta nama, ba sadaka ba ce da lada ko babu? Amma wannan ni ba dan Allah kai ba, wata buƙata ka ce kai a gaba, so kake wani kasuwanci ne naka ya buɗe, wata harka kace ka sawo nama ka rarraba, ai maka addu'a. Kuna ganewa? Tun farko ba dan Allah kai ba, sai Allah ya baka wannan abin da kai dan shi din, sai kasuwar ta buɗe, amma baka da lada wurin Allah. Amma idan ka ɗauka ka so sa ka yanka naman ka rama ba bayan Allah, sadaka ce fi sabilillahi, dan ka kusanta zuwa ga Allah. Kai ka gama kuma sai ka ce to don wannan abu da ne dan kai ya Allah, kai man buɗe a kasuwata, ya halatta. Kun fahimci bambancin? Duk abin magana ce ta niyya. Niyya ka tun farko dama niyya ce. Ka san ana irin wannan wanda malamai suke cewa a je a yi kaza, a yi sadaka kaza, a yi kaza saboda kaza da ake so. To in tawassuli ne babu laifi, amma in dan abin kai aslan kiyamun lailin ka ta yau da za ka yi, a'a saboda kasuwar ka ta buɗe, shikenan ta yi kasuwar ka ta buɗe, amma lada a wurin Allah na kiyamun laili kana da shi?
Babu. Amma dan Allah kai kiyamul lailin ka, ka gama komai, amma ka ce wannan sallah da ne ya Allah dan kai, Allah kai man buɗe a kasuwa na yayi. Kun gane bambancin? To saboda haka mai hattara, wannan ayar tana da wato abin nan na gaske. Sai ta gaba mai Allah ya ce shine ulaika allazina, ko? Ka karanta ta yi. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa nar. Masu wannan halayya ba su da komai gobe kiyama sai wuta. Tunda ba su dan Allah ba, ba su dan neman lada gobe kiyama ba, to wuta za su shiga. Shi yasa wasu malaman suka ce ba magana take kan wato munafik abin nan ba, musulmi masu riya. Tana magana ne kai tsaye kan kafirai, tunda an ce ba su da rabo gobe kiyama sai wuta. Allah ya tsare mu. Shi mumini yana da rabo, zai iya shiga wuta a ɗanɗana mai sha azaba ta wani lokaci, amma saboda imani sha cire shi a sa shi aljanna. Kuna ganewa? Sabanin kafiri munafikin ya shiga, ya shiga kenan har abada. To su waɗannan kaga an ce suna da wuta ne, wa habida ma sana'u fiha, duk abin da suke a duniya ya rushe, wa batilun ma kanu ya'malun. Ibn Kasir ya ƙara kawo mana wata aya mai kama da wannan, inda Allah ke cewa man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha man nasha. Wanda ya kasance yana neman mai gaggawa, al'ajila ita ce duniya kenan. Sai Allah ya ce ajjalna lahu fiha, sai mu gaggauto mai da duk abin da yake so a duniya a bashi. Kai addu'a ka kullum ka tashi kawai, rabbana atina fid dunya, shikenan ka tsaya iya nan. Ko Allah ba mu a duniya, da Allah a taya mu addu'a, buɗi muke nema, Allah ya kawo kuɗi, Allah ya kawo. Kawai iya nan zaka tsaya. To mai irin wannan Allah ya ce wanda yake neman duniya, Allah ya ce sai mu gaggauto mai ita, amma muna gaggauto da ita ne wato ainihin man nasha'u liman nuridu. Muna ba da ita ne ga wanda muka wato ainihin man nasha'u liman nuridu, ga wanda muka so kuma ga wanda muka nufa. Kenan ita duniya za ka iya neman ta, amma samun ta lallai ne? A yau nawa ne suke kullum wahalar duniya? Ta samu ne duniyar? Ba ta samu ba. Dan sai Allah ya so. Shi yasa aka ce wanda yake son duniya sai mu gaggauto mai da ita, amma ga wanda muka so kuma ga wanda muka nufa mu bashi. Kuna ganewa? Eh, wato liman nuridu, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Sannan kuma gobe kiyama wato sai mu sanya shi cikin wutar jahannama, zai shige ta mazmuman, yana abin zargi kuma abin tunkuɗawa, shine madhura, yana daƙilewa, mala'iku suna tunkuɗa shi sai ya shiga. Allah ya tsare mu. Duniya ya nema, kila ya yi kashe-kashen rai, ya zubar da jini, ya yi waye, duniyar kuma ba lallai ta samu ba. Amma Allah in Allah ya so kuma ya bashi, amma duniya ya nema ba lahira, to sai mu bashi gobe kuma kiyama jahannama ta zama makoma. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha, wanda ya nufaci lahira, ya tafiya, ya gwagwarmaya, faɗi tashi wajen neman ta, wa huwa mu'minun. Kun ji kalmar da muke maimaita, da sharaɗin yana mumini kafin aikin na ƙwarai. Kullum sai imani ya riga shi, yasa ake cewa allazina amanu, sai a ce wa amilu salihati. To kaga nan da aka faɗi aikin sai aka ce huwa mu'minun, alhalin yana mumini, wanda ya nufaci lahira, ya faɗi tashi wajen neman lahira. Kuna ganewa? To sannan kuma yana mumini, sai Allah ya ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ire-iren waɗannan su kan sa'ayinsu tafi da faɗi tashinsu zai zama abin godewa, domin sai a ba su lahirar kuma duniyan masu lallaɓa rayuwar su yi ta cikin mutunci. Ko ba ku gane ba? A wanda ya sami lahira, duniya kuma ba ta wuce ba. Mun sha karanta da ku, wanda ya sha daɗin duniyan nan bai taɓa shan wahala ba, amma fajiri ne, a tsunduma cikin wuta a tsami, a ce me ka taɓa ji na daɗi a duniya, ce shi bai taɓa ji ba, azaba ta sa ya manta. Haka wanda ya rayu cikin rayuwa mai kunci amma mumini ne, a tsoma ya cikin aljanna a tsame shi, a ce me ka taɓa sha na wahala a duniya, ce ban taɓa sha ba, ya manta duk wannan rashin wutan da rashin kaza, rashin waye, dai ya manta da su. Allah ka samu aljanna, Allah ka mana rahama. Ayan nan tana nuna mana ‘yan uwa shine mafi kyan addu'a ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Wannan ita ce addu'a da annabi yake har a wurin ɗawafi. Wurin ɗawafi duk kewayen ya kewayo daga rukunul yamani zuwa hajarul aswad, yana cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, ka tsere da mu daga azabar wuta. Shikenan, addu'a ta gama. Ka ba mu kyakkyawa a duniya. Addu'ar manzo ga mammiya ce, ba addu'a ce filla filla ba. Malamai suna cewa ba tawazu, ai babu hikima ka riƙa addu'a dalla dalla dalla. An fi so ka riƙa faɗin kalmomi ga mammu. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Kyakkyawa, za ka yi lissafa kyakkyawa? Mata kyakkyawa, kuɗi na halal, gida kyakkyawa, mota kyakkyawa, ko abinci kyakkyawa, komai kyakkyawa. Rabbana atina fid dunya hasana. A duniya shikenan ka gama komai kyakkyawa mai kyau. Sannan wa fil akhirati hasana, hasana a lahira ita ce aljanna. To yanzu na addu'a kai ta ba shikenan ka gama. Haka annabi ke addu'a dunkule ya gama shikenan. Kai ka zauna kana wani yana addu'a, aka ji yana cewa Allah ka bani aljanna mai ɗakuna kaza, mai gadaje kaza, mai shimfiɗu kaza, mai waye kaza, sai wannan kana wahala da kanka. In dai Allah ya saka aljanna ai shi na waɗannan abubuwa ba sai kuma kana ta bi Allah ya baka ya baka kaza ba. Wannan wahalar da kai ne. To irin wannan shine shi yasa ƴan uwa kullum ba a ce kar ka so duniya ba, ka so ta dan a nan ake neman lahira. Amma kar ka manta da lahira ka. Abinda aya take nufi kenan, shi yasa mu kyautata, kar mu zama bayin duniya, mu zama duniya wurin da za mu ci gajiyar ta ne don neman lahirar mu. Mai Allah ya ce?
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Na'am.
أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce afa man kana ala bayyinati min rabbi, shin yanzu wannan da yake kan hujja daga ubangijinsa, wa yatluhu shahidun min, kuma mai shaida a kansa yake bin sa, wato da shaidar, wa min qablihi kitabu Musa, kuma gabaninsa akwai littafin nan da aka saukan ma Musa alaihi salam, ita ce at-taura, imaman wa rahma, a matsayin jagora kuma a matsayin rahama ga bayi. Ula'ika yu'minuna bi, waɗannan su suke imani da shi, wato alƙur'ani kenan. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi, wanda ya kafirce ma shi alƙur'ani daga cikin ƙungiyoyi na kafirai, fannaru mau'id, wuta ita ce makomarsa. Fala taqu fi miryatin min, kar ka kasance daga cikin masu shakka daga shi qur'ani da aka saukan ma. Innahu alhaqqu min rabbika, lallai shi alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka, walakinna aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawa yawan mutane ba sa imani. To wannan aya wataƙila kamar ba a gama fahimtar ta ba, shi yasa malaman tafsiri suke ta kai kawo a kanta. An fahimta da kyau. Abinda ake so a nuna mana cewa kamar tambaya ce, shin wanda yake akan hujja da dalili da wanda yake ba kan hujja ba, shin za su yi daidai? Wanda yake akan hujja shine haske na alƙur'ani, yake bin sunnar manzo, sannan yake bin ƙur'ani da kafin ƙur'anin wani littafin ya zo yana gaskata shi zuwan ƙur'ani ɗin kenan. Shi ma ƙur'ani yana gaskata wancan littafin da ya wuce, shine at-taura. Wanda yake akan wannan hanya ta daidai, shin zai zama wanda yake bin son zuciyarsa? Za su zama daidai? To shine a nan sai ake gaya mana, afa man kana ala bayyinati min rabbi, shin wanda ya kasance akan hujja daga ubangijinsa shine manzo sallallahu alaihi wasallam, Kuna ganewa? Da kuma duk mumine da suke bin wannan hujja da ya zo da ita, wa yatluhu shahidun minhu, sannan kuma shaida yake bin sanan. Ya tuluhu ba yake karanta ba ne, ma'anar shi ya tabi'uhu kenan. Wani shaida ke bin shi, Jibrilu kenan, da ke zuwa masa da wahayi, yake zuwa masa da Ƙur'ani, shine mai shaida akan abin da annabi ya zo da shi. Dan annabi ba zuwa yake rubuta ba, zance ne na Allah daga Jibrilu, Jibrilu daga Allah. To sa wanda yake akan wannan hujja bayyananna shine Alƙur'ani. Sannan mala'ika Jibrilu ke daɗa zuwan mashi da shaida da hujja. Sannan gabaninsa, wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Gabanin shi Ƙur'ani an saukan ma Annabi Musa da Attaura, shine littafin da aka saukan mai wanda yake jagora ne kuma rahama ne. To wanda suke akan wannan shari'a, sai aka ce ulaika yu'minuna bi, su ne suke imani da shi, wanda suka yadda da abin da ke cikin Alƙur'ani zamanin manzo kenan, wanda kuma suke zamanin Musa suka yadda da Attaura, ulaika yu'minuna bi, su ne suke imani da shi. Shi yasa sai malamai suka ce abin da ake nufi, har ba Yahude a yau in yana kan littafin Musa na gaskiya, da Kirista yana kan Injila ta gaskiya wacce aka sauka ma Isa, to zai zama cikin ula'ika yu'minuna bi. Waɗannan su ne suke imani da manzancin manzo, suke imani da Ƙur'ani, suke zuwa su miƙa wuya. Kun gane da kyau? Shi yasa aka ce kullu mauludin yuladu alal fitra illa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Buhari ne, Ibn Kasir ya kawo mana cewa dukkan abin haihuwa ana haihuwarsu ne kan fidira. Mecece fidira? Mutum ya riƙa jin cewa Allah ne abin bauta, Allah ne mahaliccin duniyar nan, Allah ne ya yi mu, shi ya cancanta bauta. To kowa akan haka ake haihuwarsa. Ita ce fidira ta ɗan adam, ko? Shi yasa Allah ya ce faqim wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah zalika dinul Qayyim. Haka aka ce ka tsaye da fuskarka ga wannan addinin wanda yake kan karkace ma duk wani addini. Fitratallahi, fitira ce ta Allah, allati fatara an-nas alaiha, wacce ya halicci mutane a kanta. Kenan asalin mutane shine su riƙa jin Allah shine abin bauta, sai dai iyayensu su fanɗarar da su. In Yahudawa ne su mai da shi ba Yahude, in Kirista ne su mai da shi Kirista, idan Maguzawa ne su mai da shi ba Maguji. Shi yasa yau inda ɗan Kirista za a haifa yau, ka ɗauko shi ya tashi hannunka, ba wani magana ya girma ka ce faɗi la ilaha illallah. Dama akan fidara yake, wurinka ya tashi ya girma, shikenan musulmi ne kawai. Kuna ganewa da kyau? Kai kuma ɗanka in ka sake ya ɗauka hannunsu, to suka raba shi da addini, to fa kuma sai ka zo an ce mashi la ilaha illallah, ya karɓi kalmar shahada. Dan ba haka ba, su can da ya girma hannunsu sun fanɗarar da shi kenan. Kun gane da kyau? To shi yasa ashe kenan addinin Musulunci, yan uwa, addini ne wanda yake ƙwaya ɗaya. Shi yasa annabi da ke kan hujja da abin da ya zo da shi, to wanda ya bi wannan hujjar shine kan daidai, ko wanda ya fanɗare mata. Shi yasa wani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rai na ke ga hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Hadisi ne ingantacce. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda rai na ke ga hannunsa, la yasma'u bi ahadun, ba wani da zai ji labarin zuwan wannan addinin nawa, min hazihil umma, na wannan al'ummar tawa, yahudiyun, ba yahude ne, aw nasaraniyun, ko ba nasare kirista kenan, thumma la yu'minu bi, sannan bai imani da ni ba, ya mutu a haka, illa da khalan nara, face gobe kiyama sai ya shiga wuta. Yasa kiristocin yanzu da kuke ganin su da Yahudawa ba su da sauran hujja, dan saƙo na manzancin manzo ya zo masu, wa'azi ta ko ina ya zo masu. Duk wanda saƙon ya je mashi to shikenan. Amma an sami gari A ce yau an sami wasu maguzawa ba su taɓa jin kalmar shahada ba, saƙon musulunci ba su taɓa ganin ya ake ba, waɗannan sai ka cire su daga cikin nan. Allah ne masanin ya zai da bayansa. Amma duk wanda saƙo je masa wajibi ne, saboda gashi abin da muka ji a waɗannan ayoyin. Kun gane da kyau. Sai Allah ya ce wa man yakfur bihi min al ahzabi, wanda duk suka kafirce ma saƙon manzo alqur'ani kenan da musuluncin da ya zo da shi, min al ahzabi, na ƙungiyoyin kafirai. Kun san kafirai ai ƙungiyoyi ne. Akwai ta kiristoci, akwai ta munafukai, akwai ta maguzawa, akwai ma yan masu ma bauta ma nature. Wani abu ne wai nature, duk abin da ka gani nature ce ta yi shi kawai. Wai zanen da kuka ji ta canza nature ce. Eh, kai ma da ka ganka aka haɗu da babanka da babanka, to nature ce kawai, komai nature nature. To waɗannan duk ababen da ake bauta sunansu Ahzab. Sai aka haɗa su a nan wuri guda. Allah ya ce wa man yakfur bihi min al Ahzab, duk wasu ƙungiyoyi na kafirai da suka kafirce ma Qur'ani da manzancin manzo, fannaru mau'iduhu, wuta ce alkawarin da aka yi masu, ita za su shige ta. Allah ka tsare mu. Fala taku fi miryatin minhu, kar ka kasance daga cikin masu shakka daga shi alqur'ani kenan. Innahu alhaqqu min rabbika, shi kam gaskiya ne saukakke daga Ubangijinka, walakinna aktharan nasi la yu'minun. Kun ji wata magana da take yawan mai cikin Qur'ani, walakinna aktharan nasi, nan sai aka ce la yu'minun, wani wurin sai a ce la ya'lamu, wani wurin a ce la yafqahu. Mafi yawan yawan mutane ba sa sani su gane duk bayanin nan da aka yi. Qur'ani saukakke ne, kuma shi ya kamata a bi, Allah ya kamata a bauta ma. Mafi yawan mutane ba su gane. Shi yasa za ku ga kafirai suka yawa yau a duniya. Eh, Rasha wannan wanda ma ba su yarda da Allah ba, China mafi yawan su ba su yarda da Allah ba. Eh, ga mutanen India masu bauta ma shanu da farjin shanun da wace tsiya ce, ba abin da ba bauta ma a India. Dukkan su waɗannan suna cikin wanda in ba su tuba ba, suna cikin wanda Allah ya ce man yakfur bihi min ahzabi fannaru mau'iduhu. Kiristoci da suke ce ma Allah Allah Isa Allah, Maryam Allah, dukkan su gabaki ɗayan su ƙungiya ce ta kafirai. Haka nan kiristoci maguwa suke Yahudawa da suka ce me? Suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Mushrikai suka ce abin nan kai, Nasarawa suka ce ne? Eh, su mushrikai ce suka yi mala'iku ne 'ya'yan Allah. Dukkan su suka sa ma Allah abin tarayya. To dukkan su a nan aka dunkula aka ce duk ɗan ba su zo suka bi addinin Allah ba, suka bi manzo, fannaru mau'iduhu. Allah ka tsare mu. Shi yasa kullum mu gode ma Allah in ka ganka kana cikin ƙungiyar musulmi, ƙungiyar su Abubakar kenan, to sai mu gode ma Allah. Da aka ce fala taku fi miryatin minhu innahu alhaqqu min rabbika. Shi Qur'ani gaskiya ne daga Ubangiji. Shi yasa ya zo cikin suratu Sajada, Allah ya ce alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Yazo farkon Bakara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wanga duk wannan yana tabbatar maka da me? Qur'ani saukakke ne, littafin Allah ne, babu shakka a cikinsa. Sai mu daɗa rungume shi, mu daɗa riƙe shi ta maumau domin mu sami tsira, mu sami kuɓuta duniya da lahira. Inda aka ce wato walakin na aktharan nasi la yu'minun, Ibn Kasir ya kawo ta cikin surat Yusuf. Allah ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Eh, duk yadda kai kwaɗayi mutane su zama mu'minai, to mafi yawan su ba za su zama ba. Duk wa'azin da za a yi ta yi da gargaɗin da za ka yi ta yi, to ya ka iya? Akwai masu suka su ce ba a shiga wasu yanayi na ƙasar nan, ba a masu wa'azi. To wasu sun gwadan sun shiga, da suka gwadan suka shiga, me suka yi? Wannan ƙabilun suka rufe addinin suna nan ana fama da su, suna nan. Ka je ka zauna cin kuma ba sa kai ne za ka narke ka lalace, karatun naka ya zube, dawa ta ka ta narke. Wasu abokanmu duk sun gwada, suna nan sun baro sun dawo. Wanda ma yake cikin su, jinin su da Allah ya zurta din da addinin yake fama da su. Akwai ɗan uwansu, jinin su da muka yi karatu, in aka zo ana karanta irin wannan na kafirai, kuka yake da hawaye, kuka yake saboda iyayen shi da ƙannan shi da yan shi duk kafirai ne. Yanzu an faɗi wannan kuma ya san halin mutanensu. Isa haka Allah ya kiyaye shi.
Ya ƴan uwa, ka gode ma Allah. Shi yasa mafi yawan mutane ba za su gane ba, ba su sani ba, mafi yawan su ba sa fahimta, mafi yawan su kafirai ne. Shi yasa kai da ka ganka gode ma Allah. Ba wai ana nufin a'a kar a je a kira su ba, a je a kira su zaka iya, amma kar ka je garin min neman gira ka rasa ido, ka tafi da awa cikin waɗannan mutanen kuma a zo kai ma a rasa ka, daga nan ka tafi ka narke. Allah ya shirye da al'umman mu. Allah mun gode ma. Me Allah ya ce?
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, wa yafi ƙarya sama da wanda ya ƙirƙire ta ya jingina ma Allah? Ula'ika yuraduna ala rabbihim. Ire-iren waɗannan masu ƙarya su jingina ma Allah, in ba su tuba ba suka bari, su ne za a bijiro da su gobe kiyama ala rabbihim, ga ubangijinsu. Wa yaqulul ashhadu, masu shaida su ce ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim. Masu shaida a nan ana nufin mala'iku kenan. An kawo su ga sunan gaba ɗaya sun tama Allah ƙarya a nan, sun ce Allah na da ɗa, Allah na da ‘ya'ya ma, Allah yana da kaza, yana suna ta girba mai ƙarya. Abin da ya halatta su ce ya haramta, abin da ya haramta su ce ba su ba ne ƙarya da ake nufi jingina ma Allah ƙarya. To sai a zo da su, shine wa yaqulul ashhadu, masu shaida mala'iku sai su ce ha'ula allazina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne suka yi ma ubangijinsu ƙarya a duniya, suka ce yana da ɗa, suka ce yana da mata, suka duk suka girba masa ƙarya. Ala, ku saurara, la'anatullahi ala zalimi, la'anta Allah, tsinuwa Allah ta tabbata ga azalimai wanda suke ƙarya suke jingina ma Allah. Allazina yasudduna an sabilillah, waɗannan da suke toshe hanyar Allah, wa yabghunaha iwaja, sannan su sa ta karkatacciya dan ka a iya bi. Wahum bil akhirati hum kafirun, su kam game da lahira kafiruna, masu kafirce mata ne, ba su ma yadda za a yi tashin kiyama ba, balle ha a yi hisabi, balle ma a sa wuta, tsammani suke an mutu an mutu kenan. Waɗannan yan uwa, a baya mun sha karanta irin wannan ayoyi, ga sa nan an maimaita mana su. Wato a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce, wato hadisin wato Safwan yake cewa a cikin hadisin, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya qulu fi wato fi najwa yawmal qiyama. Naji manzo sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari cewa abin da zai kasance ranar kiyama an haɗu. Ƙala ya ce samituhu ya ƙul, na ji na cewa inna Allaha yudni almu'mina wa yadau alaihi kanafahu wa yasturahu minan nasi wa yuqarriruhu bi dhunubi. Ce na ji annabi na, wato na ji, wato ainihin samituhu ya ƙulu yana cewa inna Allaha azza wa jal, lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka, yudnil mu'mina, zai kusanto da mumini gobe kiyama, wa yadau alaihi kanafahu, sai ya ɗora wato ainihin abin nan ɗinsa a kansa ko hannunsa kenan, wa yasturahu minan nas, ya suturce shi daga mutane, wa yuqarriruhu bi dhunubi, ya tabbatar masa da laifinsa da yayi, wa yaqulu lahu, ya ce a ta'rifu dhanba kaza, ko ka san laifi kaza da kai? A ta'rifu dhanba kaza, laifi kaza da kai lokaci kaza ka san da shi? A ta'rifu dhanba kaza, laifi kaza ma ka san da shi? Hatta idza qararahu bi dhunubihi wa ra'a fi nafsihi annahu qad halaka, har ya gama nuna mai zunubin sai ya tabbata yayi ya halaka, shi da kanshi ya yadda wannan zunubin sa ne. Wannan fa mumini kenan, dama ba shi za a tsaya da mizani ba, shi za a aje ma ma'auni. To wannan duka zai gamu da rahama ta Ubangiji.
Ya ga abin da ya yi kuma aikin nan ya kai zai halaka shi. Ƙala, sai Allah ya ce, fa inni qad satartuha alayka fid dunya. Lallai ni na suturta ka da wannan abin da kai a duniya. Sannan wa inni aghfaruha laka yau, kuma a yau na gafarta maka su. Summa yu'da kitabahu ko kitaba hasanatihi, sannan sai a bashi littafin kyawun ayyukansa. A ina ke bayewa? Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Laifukan da ya sai Allah ya gafarta mashi, a bashi littafin shi hannunsa na dama. Shikenan sai ya fara nuna ha umqra'u, ga littafi na ku karanta. An kafe jarabawa kaci, ya ka fara ɗaukar hoto yanzu, tunda hoto ake, kana ta posting kaci, kana ta tura mai uwa. An kafe jarrabawa can ka faɗi, in ba ka da kunya ma sai ka yage takardar ka manta, ai ba kai kaɗai ba ne, wasu ma suna so su ga tasu. Ko ba gaskiya kenan. Irin su ne gobe kiyama an ba su kowa. Amma man utiya kitabuhu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. Wanda za a bashi littafin sa hannun hagu ya ce ina ma ba a bashi ba, ina ma. To yaushe? Ai an riga an gama wannan, ina ma ba ta da amfani. Jarabawa ce, kayi baccinka, kai wasanka, ba kai ba, an kafe, ka faɗi, ka ce ina ma a ce na yi karatu. Wannan a duniya kenan, ba kai ba sai kai carry over, sai kai spill over. A lahira akwai spill over? Akwai carry over? Wallahi magana ta ƙare, sai dai nadama, sai dai nadama. To ƴan uwa, kar mu yadda mu shiga cikin wannan wato wannan abin nan ɗin. A nan ƙarshen hadisin nan sai aka ce wa ammal kafiru wal munafiquna fa yaqulu, shine al ashhadu, munafukai da kafirai su kam sai kafirai su ce me? Wato ainihin shine a nan wa yaqulul ashhadu, masu shaida na mala'iku sai su ce ha'ula allazina kadhabu ala rabbihim. Wannan su suka yi ma Allah ƙarya a duniya, suka girba masa ƙarya, suka ce yana da ɗa, yana da ‘'ya'ya, yana da mata. Duk wannan gaba ɗaya kalma ce da za ta sa Allah ya haɗa sama da ƙasa, amma ya haƙura. To a ranar sai a ce to ku zo ku shaida. Mala'iku su shaida, su faɗa musu, su ce waɗannan ai su ne kadhabu ala rabbihim. Sai a ce ala, ku saurara, la'anatullahi ala zalimi, la'anta ta tabbata kan azzalimai, allazina yasudduna an sabilillah, wanda suke toshe hanyar Allah. Akwai wanda zai barna ya ta yi a karan kansa, amma baya jan wani yayi, kuma baya nuna ma wani hanyar ɓarna, shi dai shi ne dai kawai yake ta ɓarnarsa. Kuna ganewa? Akwai wanda shi kuma ɓarna ce aikinsa, kafirci ne gabansa da munafunci, sannan kuma ƙoƙari ke ja wasu zuwa kafircin. Kuna ganewa? Sannan hanya ta gaskiyan kuma so yake toshe mutane kar su gane ta, kamar yau da kafiran duniya suke da musulunci, a shawwaha musulunci, a hassala abu na ɓarna, ai ta kashe mutane, sai a ce ai musulmi ne 'yan ta'adda. Ko ba haka ake ba ne? Ya za a musulmi na gari ya ɗau makami ya je kashe mutane a masallaci, a coci, a kasuwa? Musulmi arziki ne zai na ina ka ce? Kuma ba maza ba, ba mata ba, ba yara ba, ba tsofaffi ba. Ai ko lokacin da ake yaƙi akwai tsari. Ba ce a kashe yara ba, ba ce a kashe mata ba, kai ko babba in ya shiga wurin ibada su ce aka ƙyale shi. To yanzu wanda suke kashe mutane a ina suke kashe su? Wannan kuma sai ka ce musulmi ne, amma da suka ƙirƙiri tsiyar suka yaɗa ta har yau suwa ake cewa? Haga shine a nan, wato ainihin banda wannan tsiyataku da suke allazina yasudduna an sabilillah wa yabghuna iwaja, waɗannan da suke toshe hanyar Allah, sannan kuma su mai da hanyar Allah ɗin a riƙa ganin ta a bauɗe, a karkace. Musulunci a riƙa nuna ma mutane a duniya ai musulunci ne addini ne mara wato na ta'addanci, addini ne na rashin tausayi. Dan Allah haka addini yake? Wannan ba zalunci ba ne? Akwai addini da ya zo da tausayi irin musulunci? Mace ba ta da gado kafin zuwa musulunci, musulunci ya zo ya bata. Mace gadonta ake, yadda in aka mutu aka bakka da dukiya haka mata za ka gaje wanda kake so. Mace ba ta da yanci, musulunci ya zo ya bata, amma yau ce ake musulunci ne ya danne mace haƙƙinta. Maraya Bai da wata makoma a lokacin jahiliya. Yau fa, amma saboda wannan ayar ga abin da Allah ya faɗi: allazina yasudduna an sabilillah, waɗannan da suke toshe hanyar Allah, wa yabghunaha iwajan, su sanya ta bauɗaɗɗiya, ai ta ganin kamar hanyar musulunci ba daidai ba ce, ta kafirci ita ce daidai. To sai Allah ya ce wahum bil akhirati hum kafirun. Ire-iren waɗannan wato lahiran ma ba sa imani da ita, kafirce mata suke, ɗauka suke ba za a tashi ba, ba ma za a je lahirar ba. To makomarsu dukkansu ita ce wuta gobe kiyama. Allah ya tsare mai. Allah ya ce sakamakon su.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Na'am, ulaika.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ard. Waɗancananka da suke wancan ayyuka na ɓarna, wato toshe hanyar Allah, yi ma Allah ƙarya da mai da hanyar addini a karkace, sai Allah ya ce lam yakunu mu'jizina fil ard. Ba za su tsere ma Allah ba a ban ƙasa, ba za su gagari Allah ba a ce sun gudu, sun tsere, sun ɓoye, sun gudu. Duk inda suka je ƙasar Allah ce, samaniyar Allah ce ta masu inuwa. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard. Ba masu gagarar Allah ba ne a ban ƙasa. Wa ma kana lahum fi min dunillahi min awliya, kuma ba su kasance suna da majibinta ba, mataimaka wanda suke za su taimaka masu min dunillahi ba Allah ba. A ce za su zo wasu tsaya masu kamar da yake a duniya, za a yi masu beli, a'a zai tsaya masa, za a fitar da shi daga kurkuku, za a tsaya masa lauya. Duk wannan a nan duniya ake wannan. Duk wanda duk azzaliman da suke zalunci suka bari aka je gobe kiyama ba su tuba ba, wallahi ba za su tsere ma Allah ba. Sannan kuma ba su da wani majibinci da zai jibinci al'amarinsu ba Allah ba. Sai Allah ya ce yudha'afu lahumul azab, sannan za a ninninka musu azaba. Kun gane? Za a ninka musu azaba. Ma kanu yastadi'una sam'a wa ma kanu yubsirun. Wato ma kanu yastadi'una sam'a, su kasance suna ji da jin su ba, wa ma kanu yubsirun, kuma su kasance suna gani da ganin su ba. Ga ganin amma baya ganin gaskiya, ga jin amma baya jin gaskiya kenan. Sai Allah ya ce ulaika allazina khasiru anfusahum, ire-iren waɗannan su ne suke hasarar kawunan su. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, sannan dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da kasance suna kirkira na ƙarya, su ce sun riƙi Isa zai cece su gobe kiyama, a sun riƙi Uzairu waye ne, sun riƙi mala'iku, sun riƙi wani gunki, ka riƙi duk wanda suka riƙa ɗin suka ƙirƙira, wato dhalla anhum, sun ɓace masu, duk ba za su gansu ba. To rana ce fa ɗan uwanka da ka san shi, makusancinka, shi ma ka guje ka bar shi. Yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. To nan ma yaya? To balle su dama sun riki iska. A'a, wanda ya riki gunki cewa zai ce ta gobe kiyama, ai iska ya riƙa. Iska gunkin zai zo, icce ne zai zo, wani dutse ne zai zo. Wanda ko suke riƙan mala'iku da waɗannan duk Allah zai barantar da su, ba ruwansu da su. Shine Allah ya ce wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya da sunan za su cece su, za su yi masu kaza, sun ɓata, babu su. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. La jarama, babu shakka, waɗannan lallai su ne gobe kiyama ranar lahira humul akhsaruna, su ne mafiya hasaran hasararru. Ya zo da sigatul mubalaga, wato me aka ce? Akhsaruna, ba ka ce wato ainihin khasiruna ko a akhsaruna, su da mafiya hasaran hasarar.
Dan sun riƙi iska, ba wanda za su gani sai wuta a gabansu da za a jefa su. Waɗannan ayoyi muka koma baya kaɗan, Ibn Kasir abin da ya kare mu da su, da aka ce ulaika lam yakunu mujizina fil ardi. Duk wani abu a nan duniya ake yin shi, yan uwa, mutum ya yi barna kamar yadda muke ta gani yanzu, duk shugabannin duniyan nan kowa yana da ɗan tawayen shi da ya ja da shi, ya ja tinga, kullum ana ta rikici, ɗan tawaye kaza, ɗan rikici kaza, ko a rasa yadda za a yi da shi. Amma ma nan zamanin ma na siyasa, a ce ma yana da ikon faɗar baki, menene albarkacin bakin shi, ya gagara fa a ta fama, mai mulkin har ya gama mulkin bai gama da shi ba. To Allah za a yi mai wannan? Akwai mu'ujizi na wanda ce mu fi ƙarfin Allah? To ina za su? Nan duniya ka gudu daga Najeriya ka tafi Ghana ko ka tafi London ko ina ne can ba, wallahi ba inda za ka tsere, Allah zai damƙe ka duk sanda ya ga dama. To haka nan kuma ma kana lahum min dunillahi min awliya. Auliya jami ne na wali. Wali shine majibinci, kamar duniya nan duniya wanda za shi ya tsaya maka, beli ne, lauya ne, waye waye wani naka. A can babu shi, babu, dan ba wanda zai ceto sai an ba shi dama ya ceton, sai an masa izini, kuma sai an gaya ma wanda zai ceton, ba shi zai zaɓa ba. To dan Allah akwai taɓe da tuce wannan? Duk wannan an kore musu, ba su da wannan dama, ba za su guje ma Allah ba, ba mai tallafa masu. Sannan sai aka ce yo za a lahumul azabu, za a ninka masu azaba. Malaman tafsiri suka ce laifi iri biyu ne: wanda kake kai kaɗai karan kanka shi kenan, ga mai garin mutane an zo an ja ka kan ɓanna, ka bi ka tafi kana yi, to za a yi maka azaba. Amma wanda ya ja kan ya san ƙarya ce, kun gane, shi abin da yake ya san ƙarya yake yi, yake a kai, to yana da laifin wannan, sai kuma yake zuwa yake jan wasu kan wannan ɓatan. Kaga laifi nawa kenan? Biyu. Saboda haka yau za a fulahum azab, duk irin irin su aka ce sai an ninka musu azaba. Shi yasa za ku ga shugabannin ɓata galibi galibi, ban ce muku duka ba, suka tuba ba. Yanzu Fir'auna da ya halaka mutane ya waye, ya tuba tuban da za a karɓa? Bai tuba ba. Haka wanda suke har yau a duniya na wanda suke shugabannin barna, su yi ta yi, su ja mutane su batar da su, a ce wai su sun tuba sun bi hanya za su shiga aljanna, galibi ba a samu. Za ka ga ko sun zo kamar za su bi gaskiyar, sai ku sake dulmiya su koma. A to sun ja wasu, za su sababin su za su tafi wuta, su kuma su tafi aljanna, sai dai a ninka masa azaba, ninka masa za a yi. Allah ya tsare mu. Shi yasa kullum kai ƙoƙari ka nisanci bata da kuma ƙoƙarin jan wasu su bata. Kar ka yadda ka bata balle ka ja wani, don duk wanda yake kan bata, wallahi in ya ja wani, to azaba da za a yi mai iri biyu ce, da tashi da kuma ta wani wanda ya ja a kan shi. Sannan sai Allah ya ce ma kanu yastadi'una sam'a wa ma kanu yusirun. Nan ana so a nuna mana jin gaskiya, sai Allah ya hore maka jin. Ga kunne dai kana jin ta. A kafiran duniya yanzu ba su da kunne? Sun ma fi ka kunne na gane fasaha duniyan nan, ƙere-ƙere, technology, wacce tsiya ce, alamu na zahiran min alhayati duniya. Duniyan nan sun san ta sosai, amma game da lahira fa, imani, su san Allah su yarda da shi da sauran rukunai na imani, nan kam dukkan su ba za su kasance za su iya jin gaskiya su bi ta ba, ba za su iya ganin gaskiya su bi ta ba, inda Allah bai hore masu ba, Allah bai masu tawfiki ba. Allah mun gode ma da ka sa mu cikin masu bin gaskiya, masu jin ta mu gane ta. Zaka ce ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su suka yi hasara kawunan su, wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abin da suke riƙa na wai zai cece su, zai waye na ƙarya, dukkan su za su ɓata gobe kiyama. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Masu wannan halayya da ayoyin suka tattara suke mana bayani. La jarama kalma ce ta cewa babu shakka. Ko Allah bai faɗi wannan ba, mun sani ba shakka lallai wanda duk suka mutu suna ma Allah ƙarya, suna shirka, suna cutar da addinin Allah, suka mutu haka, babu shakka waɗannan hasararru ne gobe kiyama. Allah ka tsare mu da irin wannan hasara ɗin. Kamar an nuna man lokaci, ina jin ya ma cika ko? To sai mu haƙura, akwai da Ibnu Kasir ya ɗan kakkawo ƙarin bayani a kansu, amma ba mu sani ba, kila gobe mun ga da buƙata sai a karanta. In kuma abin da muka karanta ya wadata, shi kenan. Fatan mu Allah ya azurta mu da ganewa, ya ba mu ladan abin da muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da shi. Alqur'ani Allah ya sa ya zama mai ceto a gare mu.
Allah ya sa Qur'ani ya zama gata gare mu. Allah ya sa Qur'ani ya zama haske a gare mu. Allah ya ba mu ikon karanta shi da aiki da shi. Wannan wata da muke ciki, Allah ka haɗa mu da alkhairin cikinsa. Allah ka haɗa mu da alkhairin cikinsa. Rahama, jin kai, yantawa, duka Allah ka sa muna ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.